Sannu. Ya zugen? Sannu.
Umma, ni fa gaskiya ba na so a mun auren dole. Domin ba na son Kabiru sam sam, ko a cikin zuciyata ba na son sa.
Me ya kama magana abin auren dole in ban da halin Suhaila? Amma dai ina jin tsoron babanki saboda mutum ne mai son abin duniya. Son citta ya mai yawa a zuciyarsa. Shi ina ganin cewar hankalinsa ya fi karkata akan Kabiru ɗin nan.
Ni kuma Dr. Suhail nake so a zuciyata.
Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi, Allah dai ya sa ki samu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam. Sannu da zuwa.
Sannu.
Sannu.
Yawwa.
Sannu dakta.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Madalla.
Ya mai jiki?
Da sauƙi wallahi, ya ofis? Madalla.
Sannu.
Yawwa. Sandunan ne wa'annan? Amma dai ba yanzu za ta fara hawa ba.
Wallahi dama sai nan da sati 2 ko 3 insha Allah za ta yi amfani da su, saboda yanzu da ɗan sauran ɗanyantaka.
To.
Ciwon ƙafa.
To. Don ka gaya don kar ina ce ina aiki a cikin gida an ga ta kama ta tsaya.
Sannu da zuwa, Dr. Suhail.
Yawwa. Ya na ga fuskar ki kamar kina kuka, ko zugin ne har yanzu? To Allah ya ƙara sa.
Ai taimaka mun fa gode, ana ta ɗawainiya.
A ba komai ba.
Da saka da alkhairi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka dawo mana.
Sannu da zuwa. Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya.
Ina gajiya. Ana lafiya?
Lafiya.
Sannu sannu. Hajiya, ba ko kuka yi?
Wallahi dakta ne ya zo, kaga sandunan ya kawo, sai na ce to ba yanzu dai za a fara gwada muku. Ya ce ma sai nan da sati 3.
A dama ina so in ganka dakta. Kuma gashi Allah ya kawo ka. Kuɗin auren nan da kuke so ku kawo na yarinyar nan, da Allah a dakata.
Me ya haɗa? Me ya faru?
Kan ki katse na hajiya. Ki katse ke da ke bana na san me kike nufi. Kuma zuwan nan da kake yi shi ma da haji ina so a dakata. A bar yarinya ta samu lafiya tukuna.
Malam, me ya haɗa kuɗin aure da sai ta warke? Me ya haɗa zuwansa kuma? Shi da yake zuwa ya duba ta, su yi hira, ka mai get ka ce mai ya dakatar da zuwa?
Wannan dai na ce ya ko ba haka ba, ni ne fa da gidan nan. Ko ba haka ba ne? Abinda na faɗa dole na shimfiɗa, dole ne a haushi. Ba wai ban san me nake ba na faɗa haka.
Yanzu shi kenan sai ka sa idan ka toka ka zartar da hukunci ma?
Ba magana.
Saboda ni kai baka ji kunya ba? Bawan Allah nan yana iya ƙoƙari akan baiwar Allah nan. Yarinyar nan iyayi yana yi.
To hajiya, ke kika ga haka. Ke kika ga haka. Ina ga daga yau ma ka ga daga yanzu ma za ka iya tafiya. Ina fata ka gane. Maganan zuwa da kawo kuɗi in ka je ka shaida.
To shi.
Yawwa, na dakatar da shi. Sai lokacin da ku saurare ni.
Suhaila, ga wannan. Sai an jima ba.
Dakta. Ya ka zuba toka a idonka ka rufe? Ka lulluɓe idonka ga baki ɗaya, amma yana miƙo kuɗi. Saboda tsabar zub da mutunci galan galan ka tuntsirar da shi a gaban yaro. Ka sa hannu ka da ƙaiƙayi kuɗin nan ka jefa su a aljihu. Kuma ka ce ba ya daina zuwa. Ka nuna totally ba ka ƙaunarsa. Ya haɗa ka da son abin duniyarsa? Don Allah baka ji kunya ba?
Kunyan me zan ji hajiya? Ke kin san me nake nufi?
Kunyar me zaka ji?
Kin san me nake nufi? Ki bari man ki ga me nake nufi tukuna.
Me kake nufi?
Ni na sani, in an zo lokacin zan gaya.
Na ga abin da kake nufi.
Menene kike nufi?
Saboda ka sa abin duniya a gaba.
Hajiya, na yanke mata. Ina fata kin
La.
Saboda haka duk abin da na shimfiɗa ya zauna. Maganan cewa wannan zuwan su kawai babu shi. Na fita wala ban
Ba dai kama. Gashi dai gashi a kamanninka kamar an faɗi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka fashe da kuka. Amma ka karɓi kuɗi kana gaggawa ka je kaikaye su ka jefa a aljihu. Me na kuka? Ki daina wani kuka, ni kar ki ɗaga min hankali.
Umma, na shiga.
Ya haɗa ki da ƙaramin uba. Dan ya zama ƙaramin alhaji ƙaramin ne wannan. Tunda ya kautar da harka alƙawari, ya nuna kuɗi ya fi alƙawari.
Assalamu alaikum. Ya gajiya. Bismillah, lafiya. To.
Akwai wani dokta siriri, to shine ya duba ni rana ita yau. To sai ya ce idan na gama da magungunan na dawo yau. Kuma na zo ban same shi ba, sai na same ka.
To Sahil kenan. Ai baya nan. Ina ganin wannan satin da ka zo din akwai tafiya dama washe gari da zai yi. Akwai taro da ya kamata a ce na je a ƙasar a Ingila.
To.
To, amma ban samu dama ba, shi sai ya tafi.
Allahu.
Eh, ina ganin shi ne ya duba ka. To ma ranar da ya duba ka washe gari tafiyar nasa.
Ingila ko? Ni ma akwai 'yata a can. Tana karatu, ta ma gama. Ƙanina ne ya biya mata kuɗi, ta je ta yi digiri. Muna sa rai da dawowarta insha Allah wannan sati.
To, lalle masha Allah. Ya yi kyau lalle. Wani canji da kake ji ne haka?
Eh, gaskiya ina samun canji saboda akwai abubuwan da da ba na yi.
Ba wani matsala ko ba wata matsala. To ai ba komai, wannan magungunan da suke kai wanda dai can shi da misali ya rubuta maka su za a ci gaba da amfani da su.
Na ji daɗi.
Eh, su za a ci gaba. Ba Allah ya ƙara lafiya.
Kai ma ka rubuta. Godiya nake, godiya nake.
Allah ya ƙara lafiya. Madalla,
Ƙwarai da tashi. Kai, na ji daɗi. Alhamdulillah.
Hajiya, ai yaron nan ne ya zo.
A'a. Salamu.
Ina gajiya, ya gida?
Sannu da zuwa.
Sannun ka da zuwa.
Ashe ka dawo.
Wallahi da daddare na dawo ai.
Ikon Allah.
Na dawo lokacin na san kun yi bacci, shi yasa ban shigo ba.
Ina ta tunanin ko lafiya na ji shiru.
Na bi gidan abokinka Alƙali Nasiru.
To.
Ya ce in gaishe ka.
Allah sarki, yana nan kalau?
Wallahi na Wallahi suna lafiya.
Ya iyalan nasa? Ka san da yake mun dan kwanan biyu da rabon mu mai waya da shi. Yana nan dai kalau ne ko?
Ya ce in gaishe ka.
Allah ya maka albarka. Allah ya saka maka da alheri.
Gaskiya ya kai zumunci. Allah saka da alheri. Yawwa, sai kuma wata magana da nake son yi maka. Ya kamata a ce a yanda kai karatun nan ka fara aiki na banki, a ce yanzu ka kuma samo budurwa wacce za ka aura. Ko ba ga jikokinmu.
Gaskiya ne.
Amma a ce wai har yanzu ruwan ido ya hana ka zaɓi budurwar da za ka aura? Duk gari ana shaidar ka ko unguwan nan ana shaidar ka kana da halin kirki, tarbiyyar ka ta yi. Amma a ce wai kuma wai budurwar wadda za ka aura sai tsilligidi kake yi? To gaskiya da sake.
Ai ni dama zuwa nake yanzu, so nake a zo gurin nan dama. Ai na san maganin wannan yaro. Na san abin da zan masa.
To me za a
Ki bar mun komai a aure ya cancanta a masa.
Ba fa mace ba.
Ha?
Za a mai a ce Allah ya zaɓa mai ta gari.
Duba fa ki gani yanda ya girma. Me ake nema ne? Mutum ya kai munzalin aure, samu aikin yi. Me ya kamata a yi masa? Sai a yi masa auren ai.
Ba ga addu'a za a yi. Allah ya fito mai da ta gari ni dai. Kaga shiga.
Bari shiga ciki.
To sai an jima. Ba zai yi ba.
Ke kike ɗaure masa gindi.
Babu zancen ɗaure gindi, ba zai yi ba. Allah ya fito mai da ta gari. A'a.
Kawai kanka tura ma ɗana shi ke nan gare ni.
Amma Hajiya, ai ke fa kika ce fa yana da ruwan ido.
To ruwan ido kawai na ce.
Ga wancan Ya ga wancan.
Na ce Allah shi mishi albarka, Allah ya raya mutane haka kawai shi ke nan fa gare ni.
Yasa nake jin daɗin zama da ke Hajiya. Gani nake kamar ƴar shekara 8.
A'a, kaga din dai kwalliya ce sai in daina. A'a, dalili da menene za ka yi min wannan zance in ba mu abin nan ba, mu je mu je mu je.
Hajiya, ashe abin da ya faru da Suhaila kenan?
Wallahi kaga dakta, abin da ya faru kuma tsautsayi. Wallahi baki za mu yi, za su zo magana kuɗin auren Suhaila da za a kawo. Shine na aike ta je tsallake ta wuce fanan abinci. Da Allah ya kawo tsautsayi kawai sai ya haɗa ta da mai kurar ruwa ya bige ta, ta samu karaya a ƙafa.
Ai ni ban sani ba. Yanzu malam ai yake gaya mun a waje cewa ta je za ta yi cefane, ta je tsallaka titi, wani mai kura kurin ya zo ya make ta ya karya ta. Masu kuran nan ba sun saba irin wannan. Ban san me suke nufi ba. Haka kawai sai su fasa mutum taya, ko kuma su kana tafiya ba, ko kuma su gogan maka motarka, fentin ka ya koɗi, ko su karya mutum. Dama haka suke, sun saba irin wannan a ƙasar nan. Kai, amma gaskiya ban ji daɗi ba. Duba kafar wannan yarinya ka gani, yarinya haka kawai ka zo ka nakasta ta.
Wallahi.
Allah ya sauƙi.
Amin. Wallahi wani dakta ne wai shi Dakta Suhal ya fito yake santa, kuma kaga magana dai har ta girma ta kai ga zancen za a kawo kuɗin aure. Wallahi baka gani ba, yaro mai ƙoƙari mai kirki, kuma tun da ta karye ɗin nan yake ta hidima da shi da gidansu. Ba laifi wallahi.
Ai ni Hajiya ban san Suhaila ta data haka ba.
Ai kun daɗe ba ku haɗu ba, ban san ko a hanya ba.
Shi yasa. Akwai maganganun da muka yi a ɗan baya da shi malam ɗin na dangane da a ɗaura musu aure da wannan yaron Kabiru ɗan gidana.
Banda abin dakta, ana alkawari bayan alkawari, an riga an shirya wancan zance.
Dangane da maganar mu da muka yi kwanaki da Yawwa, ka dai san iya ƙoƙarin da ne.
Na'am.
Amma san so yadda muka so da fari, mun so ne mu yar gida, ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma abin nan tun da ya kai haka, sai mu zuba Ubangijin Allah.
To ai malam ya kamata ya ajiye mana Suhaila tunda yaron nan shi Kabiru.
To ai maganar da nake maka kenan kuma kana katse. Ina nuna maka ne cewa ai tun farko abin da muka yi.
Gaskiya ne.
To amma kuma ga abin da ya faru tsakani. Kuma har ga Allah na duba yaron nan bai da ayu. Saboda haka wannan intervention ne na Ubangiji. Allah ne ya kawo wannan abu ya shiga tsakani. Saboda haka mu zuba mu wannan abu mu gani. Ina ga shi zai fi mana alkhairi. Sai mu yi addu'a Allah ya zama mana mafi alkhairi.
Amma yana da kyau a dakatar da shi Sahel ɗin da kawo wannan kawai a dakatar da shi.
To ai na riga na gaya maka. Ko ba haka ba? Wannan abu ne wanda ni kaina ka san cewa wannan ɗana bai samu wannan yarinya. So nake zumuncin mu ya miƙe, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To amma kaga wannan abin da ya zo ya faɗo tsakani, ko ba haka ba? Ba mu san me Ubangiji yake nufi da wannan. Saboda haka kar mu bijire mu wannan abu.
Me yasa har yanzu baka tafi wajen aiki ba ne?
Wallahi ranka ya daɗe, yanayin jikina ne. Ka ga yanayi na na san ka fahimci ba na jin daɗi, kuma already dama na rubuta takarda na ba wa Dr. Adamu, ya ba wa Dr. Aisha, da ranar ba ta shigo da wuri ba. Kwana na 3 a kwance tun ran Laraba. To yanzu ma
Na ɗan tashi ne in je in ga yadda asibitin yake, amma ba wai na ji sauƙi ba ne.
Ka riga ka sha gaya mana irin wannan. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Wannan shine karo na uku.
Gaskiya.
Ba zai yiwu ku dinga fakewa ba da rashin lafiya ko makamancin haka ko akasin haka. Ku dinga cewa ba ku da lafiya ko wani ɗan uwanku ba shi da lafiya. A halin kuma kana dakto. Patient ɗin da suke cikin asibiti ya za ka yi da su? Kai baka nan baka bar wani waya za a yi da su? Sannan kuma ka san hukumar lafiya ba za ta taɓa yadda da irin ku ɓata gari ba a cikin aikin ku dinga fakewa da wa'yansu ƙananun maganganu kuna rubuta wa mutane wani a cikin wani takarda ka kawai, bai dace ba. Don haka shine karo na uku. Wannan shine ƙarshe. Idan baka yi hankali ba, duk abin da ya riga ya shafe ka, zan kore ka ne, babu baka suspension, korar ka zan yi.
A ranka da ai.
Shine wata ƙarshen magana, babu wani abin da za ka riga ka ƙara. Na gaya maka.
Za a kiyaye insha Allah. Kana gani na ka san ba ni da lafiya, wannan wani irin zuciya yake da shi mutum? Ya kamata ka duba halin da nake ciki ka tausaya min. Gashi na bi ka'idar abin da kuka samu.
Assalamu alaikum ya kai likitan zuciya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga ruwa na kawo maka ya sanyaya maka zuciyarka.
Ke ma Allah ya faranta miki zuciyarki kamar yadda kika faranta ta.
A'a, ko har yanzu ina maka kama da ta cikin jirgin ne.
Suhaila kenan. Kama da wani ai ba ta wani, kuma in kin ji wani ba banza ba. Zo ki zauna.
Ina ma zancen zama, Abba yamma yayi.
Ki ajiye sandunan nan ki taka kafan nan ta warke.
Ya gida?
Lafiya kalau, ya jiki?
Alhamdulillah.
Kafa ta soma sauƙi ko? A'a, sannu da zuwa.
Na ce kar ka sake zuwa gidan nan. Me ya kawo ka? To wannan yarinya an riga an mata miji. Kabiru dan gidan Dr. Tanimu shi zai aure ta. Kana ji ko? Dan ubanta ko ta ki ko taso shi zai aure ta. Saboda haka daga yau kar in sake ganin ka a ƙofar. Kana ji? Kar in sake ganin ka a ƙofar gidan nan.
Ka yi haƙuri baba. Ai ni ba dan ma na nemi izini kai da mahaifiyarta kun bani in zo in nemi aurenta ba zan zo gurin.
Izini? Waye baka izini? Har ma kana da kunya zaka min maganan izini? Ni dai na gaya maka kai daga nan ma zuwa kwana 3 insha Allah Kabiru zai aure. Saboda sai kuma kama hanya ki sake ganin kin fito wajen.
Ka yi haƙuri. Kuma ni ɗan halas ne. Insha Allah da yau ba za ka sake gani na a ƙofar gidan nan. Ka yi haƙuri.
Allah ya sa.
Allah ya
Ke kuma kama hanya. Kama hanya mu tafi. Sake ganin ka ƙofar. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Wuni baba.
Lafiya.
Na gajiya.
Jiya.
Ki yi haƙuri ai muna ɗakin tiyata. To sai da na fito wata nurse ɗinmu take ce ai an kira su uku. To da na duba na ga ke ne shi yasa sai na yi sauri na hau mota na yi sauri na zo don ban san ko kiran me kike yi.
Ai daman dakta na ce bari in kirawo ka ne saboda abin nan da ya faru ban ji daɗi ba. Na shiga damuwa ƙwarai da gaske. Wallahi ka san halin masu gidan. In dai aka ce kai mace ce kana ƙarƙashin su da ni da 'yar duk a ƙarƙashin sa ne. Ya zo ya yi abu ne ya zartar da hukunci, babu abin da za ka ci. Kuma na yi ƙoƙari in nuna malam cikakkiyar magana a gurin dattijo aka sani. Yaron nan suna son juna da yarinya, ka san an yi alƙawari, ya za a yi ka ɗauki alƙawari ka ɗora a wani? Bai kamata ba. To ni ma sai na ga abin zai zame min ɓacin rai. To dan Allah dan Annabi ina fata wannan ba zai zo ya raba zumunci da kike tsakaninmu da kai na mutuntaka.
A ba komai, ba komai
Ya haƙuri, ya haƙuri. Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan magabata. Na gode, na gode dakta, na gode. Kuma a ci gaba da zumunci, zumunci ba zai yanke ba. Na gode, na gode. Na To za ka koma?
Bari koma baba. Eh.
To Allah ya taimaka.
Allah ya saka da Na gode.
Allah ya kiyaye. Na gode.
Ya.